Saba ranar Idi irin wannan da tuna wa kanmu muhimmanci wanda saboda wannan aka rubuta mana azumi aka wajabta. Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tuna wa kanmu muhimmanci gaba da abin da muka koya lokacin Ramadan. Mun bar abubuwan da Allah ya halatta mana na abinci da abin sha da abin aure wuni guda. To ya kamata in za mu iya barin halal wata ɗaya, mu kiyaye haram, mu yi addu'a Allah ya ɗorar da mu akan wannan ibada. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartar al'umma da su yi kwalliya wannan rana. Wannan ranar ranar kwalliya ce, mutum ya sa kayansa masu kyau ko da ba farare ba ne, amma kuma mu san cewa mafi kyawun kwalliya ita ce kwalliyar imani da kwalliyar tsoron Allah, wanda ya rabauta, wanda ya samu gafara a wannan wata. Mun yi magana akan abubuwan da suka samu ƙasashen musulmi a wannan wata na tashin hankali da kashe-kashe da keta dokokin duniya. Ya kamata dukkanin mu ci gaba da daga hannunmu muna roƙon Allah, Allah ya taimaki musulmi da musulunci a duk inda yake. Duk waɗanda suke so su ga bayan musulmi, Allah ya nuna mana bayan su. Allah kana ganin su, sun fi ƙarfin mu, ba su fi ƙarfin ka ba. Allah ya mana maganin azzalumai wanda suke yaƙar da musulunci. Haka a cikin ƙasar mu ana kashe-kashe, duk da hankalinmu yana kan Gabas ta Tsakiya, amma muna ganin abin da ke faruwa a Maiduguri. Yau da gobe a ce an kashe mutane 100 kaza. Ya kamata na farko mu yi addu'a, na biyu muna kira ga hukumomi su san cewa wannan rayukan, wannan jinin wuyan yana kansu. Wajibi ne su tashi su kawo tsaro, su kare rayuwar al'umma da dukiyarsu da musu. Wannan shine abin da Allah ya wajabta musu. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina wa nabiyyina Muhammad.